Assalamu alaikum. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi ya gana da ƙasan Amerika, inda ya ce dole ne ƙasan Amerika su biya su diyya bisa rusa musu cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na Fordo, Natanz da Isfahan wanda suka yi a faɗan nan da aka yi 13 ga watan Yuni na wata 6 da ya gabata. Suka ce dole ne su biya su diyya akan abin da suka yi. Sannan kuma ya ce ya san cewa faɗa tsakaninsu da ƙasar Isra'ila ba zai jima ba, sabo zai ƙara faruwa tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Sannan kuma Abbas Araghchi ya gana da trio countries, wato ƙasan Germany da France da kuma ƙasan Ingila, inda ya gana da su akan abu biyu. A jiya suka gana akan takunkumin da aka sa wa ƙasan Iran da kuma ƙoƙarin maganan nuclear weapons. Ya ce bai kamata a ce ƙasashen Turawan nan guda uku ba su ƙara sa musu wani sabon takunkumi, bayan kuma tun 2015 aka sa musu wani takunkumi, wanda ƙasar Amerika ta sa musu takunkumin cewa ba za su sai da kaya ba kuma ba za su sayi kayansu ba. Suka ce ba za su yarda wannan takunkumi ba, wannan karon za su nemi taimakon ƙasan China da ƙasan Rasha don su tsaya musu su ga cewa ba a sa musu wannan takunkumin da ake shirin sa musu wannan takunkumi ba, don ba za su yarda da shi ba. Ya ce wannan zalunci ne, bai kamata a sa musu wannan takunkumi ba. Ya ce su kuma Tarayyar Turai sun ce dole ne ƙasan Iran su janye batun takunkumin nuclear weapons nasu da suke ƙoƙarin ƙerawa. Idan ba su janye takunkumi, idan ba su janye shirinsu na ƙera makamashin nukiliya ba, to tabbas za su sa musu wannan mummunan takunkumin da ake shirin sa musu. Wato ana so a yi renew, ana so a mai da shi sabo. Za su gama takunkumin ƙasar Amerika ne watan 10 mai zuwa, kuma za a sa musu sabo a wata na gaba idan ba su bi umarnin ƙasashen nan guda uku ba. Umarnin shine na farko su daina ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, sannan su ajiye batun inganta uranium nasu, sannan kuma su bi umarninsu na wannan ƙungiyar United Nations, that is International Atomic Bomb Energy Agency. Wannan ƙungiya ne wanda take regulating ɗin nuclear weapons na duniya. Su ne suke ba da daman duk wani ƙasa ya ƙera makamashin nukiliya ko kuma kada ya ƙera. Dole ne ƙasan Germany da France da Ingila suka ce dole ne ƙasan Iran ta bi umarninsu. Idan bata bi umarnin wannan ƙungiyan ba, to lallai za su sa musu takunkumi. Sai dai ko ƙasan Iran ɗin sun ce fa ba za su bi wannan umarnin ƙungiyan ba. Na farko suka ce ba su yarda da wannan ƙungiyan ba, saboda ƙungiya ne wanda ake amfani da shi wurin leƙen asirin ƙasansu, abin da yake faruwa a ƙasansu, kamar abin da ya faru a da. Suka ce sun ba su dama su je su duba cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu, har suka je wannan gun, suka je suka sa kyamarori inda ya ringa ɗaukan bayanan sirri na abun da yake faruwa a ƙasashensu, sannan suke gaya wa Amerika, har Amerika ta gano inda suke inganta makamashin nukiliya, suka yi amfani da B2 bomber, jirgin B2 bomber suka kai musu hari. Suka ce cin amanan da ya faru na farko ba za su yadda ya faru na biyu ba, ba za su yadda ya faru na biyu ba. Don haka su ba su yadda da wannan International Atomic Energy Agency ba, ba su yadda da su ba kwata-kwata, ba su ba su amana ba, ba su yarda da su ba. Sannan a bisani ƙasan Saudi Arabia, foreign minister na ƙasan Saudi Arabia, wato sakataren waje na ƙasan Saudi Arabia, ya yi Allah wadai da abin da Isra'ila suka yi na shiga ƙauyukan ƙasan Syria suka kashe mata sojoji guda huɗu, sannan kuma suna ƙoƙarin su ga cewa sun raba Syria ya zama kashi biyu. Sun raba Syria, saura su ba wa wanda suke goyon bayan su mutanen Druze. Suka ce sun yi Allah wadai da abin da Isra'ila suka kira da cin zarafi, wulaƙanci da kuma keta haƙƙin ƙasa da ƙasar Isra'ila ta yi wa Syria. Don haka suna Allah wadai da abin da ƙasar Isra'ila suka yi, don haka ba sa goyon baya. Shi ma foreign minister na ƙasar Qatar shi ma ya yi Allah wadai, ya ce abin da ya kira keta haƙƙin ƙasa ne da shiga ƙasa ba tare da ba da dama ba a shiga ƙasanka. Sannan kuma ya ce yana kira da ƙasashen Turawa da kuma musamman Majalisar Ɗinkin Duniya su tsawata, su hana ƙasar Isra'ila abin da suke so su yi na ƙoƙarin raba ƙasar Siriya, na ƙoƙarin ba wa mutanen Druze yankin kudancin Siriya. Kowa ya san waye mutanen Druze. Mutanen Druze mutane ne wanda suke tare da Yahudawa kuma ba musulmai ba ne, amma su ne ana zargin su da zagin da cin mutuncin Manzon Allah. Shi ya sa ma mutanen ISIS suke ta kashe su, suke ta kakkashe su. Mutane ne za ka gansu da gemu da gashin baki, amma ba musulmai ba ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. In kana neman cikakken labarin da ya shafi siyasan duniya, ka yi subscribing YouTube channel ɗina. Sun kira su mutane ne masu cin zarafin Manzon Allah, shi yasa suke kashe su, suke kashe su. Sannan kuma mutane ne wanda suke tare da Yahudawa, al'adansu irin na Yahudawa, suna auratayya da Yahudawa, sannan suna shiga sojoji da police na Yahudawa ƙasar Isra'ila. Sun kai kusan 150,000 a ƙasar Isra'ila, sun kai 500,000 a Syria, sun kai 300,000 a ƙasar Lebanon, ga su kuma a ƙasar Egypt da sauran ƙasashe masu yawa. Sannan a bisani, idan kuka iya tunawa, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya kai ziyara wa Donald Trump, inda suka tattauna akan siyasan da yake faruwa a ƙasar Asia musamman, da kuma rashin jituwa da suke samu tsakaninsu da maƙwabtan shi, wato Kim Jong Un, wanda shi Kim Jong Un ɗin ya zargi Koriya ta Kudu da saɓa alƙawari da kuma harbin da suka yi wa sojojinsu a bakin boda tsakanin Koriya ta Arewa da Kudu. Suka ce su ba za su lamunci wannan cin amana da Koriya ta Kudu ta yi wa Koriya ta Arewa ba. A bisani shi shugaban ƙasan, sabon shugaban ƙasan Koriya ta Kudu Lee ya tattauna da shi Donald Trump, inda ya ce wa Donald Trump shi ne kaɗai wanda zai zauna a yi sulhu da shi tsakaninsu da takwaransa Kim Jong Un, shi ne zai kawo zaman lafiya a yankinsu da kuma rashin jituwa da suke samu da Koriya ta Arewa. Wato shugaban ƙasan Kim Jong Un ya ce yana neman da Allah ya yi amfani da ƙarfinsa ya sulhunta su, kuma shi ne kaɗai zai iya kawo musu sulhu tsakaninsu. Inda shi Donald Trump ɗin ya ce yana ƙoƙari ya ga cewa ya zauna da Kim Jong Un saboda a tattauna abin da yake faruwa. Sannan kuma an ga sojojin ƙasar Amerika a ƙasar Koriya ta Kudu inda suke atisaye, sanda sojojin Amerika suna koya wa sojojin Koriya ta Kudu, suna koya musu atisaye da kuma dabarun yaƙi. Wannan masana sun gane cewa fa wani maƙarƙashiya ne ake haɗa wa Koriya ta Kudu ta Arewa, da Amerika sun haɗa ƙawance da Koriya ta Kudu ba don komai ba saboda duk abin da ya faru, faɗa ya faru tsakaninsu, to lalle Koriya ta Kudu za su taimake su, Amerika za su taimaki Koriya ta Kudu. Ana tunanin kuma faɗa zai iya ɓarkewa tsakanin Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa a koyaushe. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Idan ba ka yi subscribing ba, in kana neman cikakken labari da abin da ya shafi siyasan duniya. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.